Gwamnatin jihar Kano a gaban kotu ta amince da biyan diyyar naira biliyan 3 ga 'yan kasuwar da ta rushe shaguna a masallacin Idi. A wannan rana ta Alhamis 14 ga watan 12 na shekarar 2023, gwamnatin Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da biyan waɗancan maƙudan kuɗaɗe biyo bayan zaman da kotun tarayya ta yi a babban birnin tarayyan Abuja akan wannan ƙara. Inda a wannan rana kotun ƙarƙashin mai shari'a Inyang Ekwo ta yanke wannan hukunci bayan samun maslaha tsakanin lauyoyin kowane ɓangare da suka haɗa da lauyoyin 'yan kasuwa da kuma lauyoyin gwamnatin jihar Kano akan wannan batu. Inda suka samar da matsaya da kuma yarjejeniya tare da fitar da takarda ta amincewar gwamnatin jihar Kano za ta biya naira biliyan 3 ga 'yan kasuwa da ta rushe wannan shagunan a masallacin Idi. Gwamnatin za ta biya naira biliyan 3 ne a maimakon naira biliyan 30 da kota a jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Amobeda ta sharaɗanta gwamnatin ta biya. Wanda kuma a waccan kotu da aka samu sasanci tsakanin ɓangarorin biyu aka amince da biyan naira biliyan 3. Wanda in za ku iya tunawa, ko a makon da ya gabata mun kawo muku labarin cewar an samu ɓullar wata takarda da ta fita daga kotun tarayya wanda ta bada umarnin rufe gwamnatin asusun jihar Kano kan ƙin biyan diyyar naira biliyan 30 ga 'yan kasuwar. Ko da cewar kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya fito ya bayyana a duniya cewar har zuwa wancan lokaci ba su samu wannan umarni na rufe asusun gwamnatin jihar Kano a hukumance ba. Sai da kuma a wannan rana ta Alhamis 14 ga watan 12 na shekarar 2023, bayan zaman da kotun ta gabatar a jiya Laraba, a wannan rana ta yanke hukunci bayan samun yarjejeniya a tsakani. Dan za ku iya tunawa, tun a watannin farko da gwamnatin jihar Kano ta hau ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta rushe tarin shaguna a filin masallacin Idi, wanda ta bayyana cewar an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Inda wannan ta sanya mamallaka shagunan suka samar da ƙungiya, inda akalla mutane 56 suka shigar da ƙara gaban kotu, wanda suke ikirarin sun siya halak malak tare da shaidu daga gwamnati. Yanzu haka kuma gwamnatin da ta hau ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta rushe musu, wanda zuwa yanzu kotu ta yi wannan hukunci. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.